Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Yau a cikin lesson ɗinmu na yau za mu yi ƙirƙirar database. Za mu yi database a cikin Access. Database, a cikin database ɗin ta kasu kashi-kashi abubuwan da za mu yi. Da farko za mu fara sa file name ɗinmu. File name ɗinmu, ga wurin da za mu sa file name ɗinmu. File name ɗinmu shi ne school student. Ga sunan shi ne, sunanta school student database ɗin tamu. In ka tashi sai ka danna create. Da akwai word 13 da 16, su ba za ku fara ganin wannan gurin ba. Da farko sai za ka fara ganin word da abin kamar irin zanen duniya da kuma blank a nan gefe, sai kuma ka shige shi. Da bambanci da farkon word 13 da word 16, wannan word 10 ce za mu fara yin amfani da ita. 10 ce za mu fara amfani da ita. Sai in muka tashi sai mu danna create. Za ku ga ta ɗauko mu ta saka mu cikin ita database ɗin tamu kai tsaye. Ga nan kuma ta mana saving da student database. Da farko za ku ga an sa mana table 1 a nan. Kenan a cikin school ɗin tamu, da me da me, kamar azuzuwa ne za mu buɗe musu file ɗinsu ko kuma za mu buɗe musu wasu datas ɗinsu. Farko za mu danna akan view. Zai tambaye mu ga sunan table ɗinmu, sai mu ce za mu fara yin na JSS1 student. Sai mu danna OK. Zai kawo mu kai tsaye wurin view ɗinmu inda za mu yi editing ɗin table ɗinmu. Da farko za ku ga ID number ɗinmu. If you like, za ka iya canza wannan sunan da reg number, ka bar shi a haka in kana so kenan. In ba ka so, za ka iya barin shi a ID ɗin shi. Sai na gaba za ka ce to kana buƙatar sunan yaro, na gaba kuma kana buƙatar address ɗin shi, shi kuma wannan kana buƙatar phone number na iyayen shi wanda suka kawo shi, sai kuma a ce age, shekarar yaron nawa, sai kuma a ce kamar muna buƙatar wata local government yake yaron, sai kuma mu ce muna buƙatar state, a wace state yake. Da farko za ku ga yana ba mu wannan text, text, text ɗin nan. Idan word 13 ce ko 16, za ku ga sun bambance mana, akwai short text, akwai long text. Mu kuma wannan a cikin ta kawai za ku ga text text ne kaɗai. Wancan sai ka zaɓi ra'ayinka, ko long ko short. Za mu zaɓi a cikin under number, sai mu zaɓi number, mu yi clicking akan number, mu danna age, mu danna akan number, sai kuma local government mu bar shi a text, state ma mu bar shi akan text, address ma mu bar shi akan text, shi ma wannan name mu bar shi akan text. In muka tashi kawai sai mu yi saving ɗin text ɗinmu, table ɗinmu, wato JS1 table. Sai mu danna yes, za ku ga ya koma JS1. Kun ga ga name ɗinmu nan ya fito a kwance da kuma da shi da address ɗin shi da phone number da komai da komai. In ka tashi sai ka fara sa sunan shi kamar haka. Address misali sai mu sa wannan, phone number za ka iya sawa kamar haka, age za ka iya sa mai, sannan za ka iya sa local government, za ka iya sa Daura, sannan state ka sa Katsina. Yayin ka fara shigarwa, na biyu Zango, phone number, age, local government, Katsina. Za ku ga kana ta shigarwa a hankali a hankali, kana ɗan shigar da database ɗinsu a hankali a hankali. Sai kuma na gaba kana buƙatar Aminu, na gaba Abdullahi, Aminu Abdullahi Daura, phone number, age, state, I mean local government, state, Katsina. Haka za ka ci gaba da sakawa, ka ci gaba da sassaka su iyakar yanayin da kake son ka saka 'yan makarantarka ko kuma 'yan ajinka. Na gaba kuma idan za ka buɗe wa 'yan JS2 student, za ka danna akan create, sai ka danna akan table, sai ka danna control S ka yi saving ɗin shi, sai su tambaye ka sunan table name na biyu, sai ka sa JSS2 student, sai ka danna, za ka ga JS1 a sama, sai JS2, ga su nan JS1, JS2. Shi ma sai ka shiga cikin view ɗinka, sai ka rubuta irin abin da muka rubuta ɗazu, ko kuma yanayin yanda kake son abin ya kasance na makarantar. Age, local government, ba dole ba ne sai ya kasance ɗaya da wancan ba. Ka zo ka danna save, ka shiga. Kun ga NJS1 ɗinmu nan da kuma gurin JS2 a nan gurin. Step ɗinmu kenan na farko a cikin lesson ɗinmu na database password access. Za mu ci gaba a lesson na biyu. Mun gode.